Wanda yake wulaƙanta malamai ya ruguza lahirarsa. Wallahi wannan babban malamin hadisi ya kai ce duk mai wulaƙanta malamai ɓace su, to yana ruguza lahirarsa ne bai sani ba. Shi kuma Malik bin Dinar, Allah ya ji kansa, yake ya isa mutum sharri ya zamo shi ba malami ba ne, amma kullum yana cin zarafin malamai, kullum shi ke cin zarafinsu. Shi ko Imamu Ahmad ya ce, Allah ya ji kansa, aukawa cin zarafin malamai, ballantane ma manya-manyan malamai, ice wannan yana cin manya-manyan kaba'iran zunubai. Wani kuma malami ice yan namimanci ka yi da malami ko ka yi da shi ko ka ɗau maganarsa kai wa wannan ko kuma ka gibarsa ka ci namansa, ya fi muni da kai da na wani. Saboda in ka ɓaci malami ka yi da shi, kana so abin da kake so, kana so ka ɓata shi, abin da ya faɗa na ƙala Allah ƙala Rasula kan mutane su yadda. Saboda haka idan kai da ni to ya fi sauƙi bisa kai da malami, domin shi ni ba abin da za a faɗa a kaina, amma shi malamin kan ku ɓace shi to zai sa wani saboda wannan ɓatanci da ka masa ya faɗa abin da Allah da manzon Allah suka faɗa ya yadda, saboda ka ɓata shi. Saboda haka da kai zunubin da za ka samu ka ɓaci wani, to in malami kai sai ya ninninka haka, saboda a nan lokacin ka ɓata malamin, ka ɓata shari'ar Allah, ka ci zarafin addinin Allah.